Sai malaman suka ce sai abu na uku shine matsala wadda ake ce mata gaibiyya, ya'ani abin da bai bayyana ba sai an yi tambayoyi ga wanda yake da matsalar sannan a tabbatar daga abin da ke faruwa. Waɗannan da na lissafa su duk na zahiriya ne, wanda za a iya taɓawa ne kuma wanda za a iya gani ne, saboda ciwo ne a cikin jiki. Shi kuma wannan a'a, idan za a je a yi scanning a asibiti, a je a yi test a asibiti, a je a yi rediyo a asibiti, za a ga ba za a ga komai ba, amma kuma ga matsala tattare da mutum. To dan ba a ga komai ba sai a ce ba komai? Akwai komai. Shine suka ce abubuwa ne biyu zuwa uku. Na farko shine matsala ta iska, jinnu kenan. Na biyun suka ce matsala za ta iya haifarwa ta sihiru. Akwai wanda suka ƙware suka kwashe kayansu daga gaban manzo Allah da sunan malanta ko da sunan ba da magani. Za a je a riƙa tsibbace-tsibbace, a je a haɗa wancan da wancan domin a ɗauke sha'awar wani ga wacce. Sai ka ga mutum lafiyar shi ƙalau. Kai akwai wanda ya gaya mun shi sai da ya je ya yi saɓan Allah saboda ya gwada, ya ga wannan wani irin tashin hankali ne. Ga shi da mace a gida lafiyayya, amma wallahi bai iya komai. In ya zo ba abin da zai iya. Ga shi a zuciyar shi yana so kuma ya taho da ƙarfin gwiwa zai zo ya yi, amma wallahi in ya zo bai iya. Sai ya fita ya je ya kira wata budurwar shi, ya yi abin da ya Allah ya sauwaƙe, Allah ya kyauta kuma lafiya ƙalau, amma da ya dawo gida bai iya. Akwai sihiru da ake haɗawa a yi. Masu yin wannan Allah ka shiryar da su in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne Allah kai ka halicce su, kai ka ba su daman shaƙan numfashi har su yi abin da suka yi. Allah kana iya toshe numfashin mu huta da su. Sihiru ko jinnu, yarinyar take da jinnu ba ma maganar sha'awa ake ba, auren ma ba ta so. Duk lokacin da aka zo aka yi mata magana aure ba ta so, kai da kai mata ji take kamar ta yanka ka. To tana da abubuwa guda biyu, illa ashik, jinnil ashik ya shige ta, ko kuma karim wanda yake zama a zuciya ya riƙa sa mata zafin rai da zafin zuciya. To wannan kuma ya zama wajibi iyaye su tashi haikan domin nema mata magani tun kafin ma ya auren. Wata za ka ga auren sai an taho kama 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 za a yi auren sai abu ya lalace. Wata kuma samarin ne ma ba sa zuwa. Idan mutum ɗaya ya zo daga ya ganta sai ka ce ya ga dodo ya ga fatalwa, in suka gaisa ba za ka ƙara ganin ƙeyar shi ba. Da za ta kira su a waya ko su magana, eh wallahi, kuma da za ka je ka tambaye shi ce wai wacce da Allah baka son ta ne, a zuciyar shi zai ce maka wallahi na son ta, amma bai iya zuwa. Haka ita ma wata kuma za a yi ta haɗa ta faɗa da samarin. Duk wanda ya zo da magana aure sai ta ji ta tsane shi. Da zai tafi ka zauna da ita kai firar ita za ta ce maka tana son shi. To wannan ya zama wajibi a samu malamai na sunna wanda suka san magunguna wanda suka inganta wanda za ake yin su wanda ya shafi jinnu, sai a samu magani sai a kawar da wannan. Maganar ruƙiyya duk ana yi, amma yanzu iska sun fi jin magani. Domin wani ma in ka zo kana karatun kana fara karatu shi ma zai fara karatu, saboda shi ma ya haddace ya san karatun. Amma akwai turarurruka da magunguna da masana suke bayarwa masu ƙarfin gaske wanda idan aka sa a jikin mutum, wato jinnun ma ba za su zo ɗakin ba bare ma su shiga jikin shi. In kuma suna jiki sun fita in Allah yarda suna nan a garuruwanku duk inda kuke, amma ku samu malamai wanda suka san abin. Domin wannan fagen akwai matsala a cikin shi, matsala ta jinnu. Don wallahi ni Ban san iya matan da suka kira ni suka ce, malam, idan na je wajen malami wanda na gaya masa matsala ta na samari ba sa zuwa koko na ki auruwa. Yanzu wannan magana da zan yi ina faɗa, wallahi tallahi wata za ta ci kamar da ita nake. Wallahi suna nan kala kala da ce wallahi akwai wata ce min wallahi tallahi sai da ta je wajen malamai uku a gari ɗaya kuma, amma kowane malami daban-daban, kowanne ta je ta gaya mai matsalar ta na iska na cewa ba a zuwa in an zo samarin suka ce wallahi duk wanda ya zo, duk wanda ta je ta gaya masu uku nan sai kowanne abin da yake ce mata, eh za a baki magani, za su fita, wannan iska ne kuma ya kama ki, akwai makari kuma makarin shine sai mun sadu da ke. Kaji ɗan iska, kaji tantirin ɗan iska matsiyaci. Wallahi ta ce malamai kuma abin wai da yake bata maki a cikin su wai har da wanda suke yakinin wai su sunna ne, wai zai fitar da aljanin amma ɗan iskan sai ya sadu da ita sannan iskan za ta fita, shi ne iskan ai. To ku kiyaye, wallahi suna nan yanzu da yawa, ko ina akwai su a arewacinmu nan, a kudanci, ko ina wallahi akwai malamai da sunan malamai masu ba da magani suna nan, kuma kun sani. Dole wai idan za a ba wani tsinannen magani ne za a ba da a ce sai an sadu da mace, wani irin magani ne wannan? Ke duk mutumin da ya kawo miki wannan in ba shashata kike da dabba ce wanda baki san abin da kike ba, daga nan ma inda zaki samu sarari ba sai kin kifa mai mari ba sannan ki ƙara wuta. Amma da yake amsul basiratu da san duniya, dama magana san duniya wannan ai ƙarshe ne. Dama inda kika je, to in san duniya kika je da shi dama ya ce zai sadu da ke, eh dama kin san abin da ya kai ki, ke ma yar duniya ce, ke ma tsinanniyar kanki ce, to kin ga sai ku je ku tsinanci. Amma magani aka ce jinnu za a yi magani a ce sai an sadu da mace? Allah ya sauke. Waɗannan su ne hanyoyi da malamai suka ce suke sa mace sha'awarta ta ɗauki. To yaya za a bi ta yadda za a wato dawo da sha'awa ko da ta ɗauke? Wasu hanyoyi ake bi ka dawo ma da mace sha'awa, kai upgrade, wato kai ka wanke ta, ta dawo tana jin wannan sha'awa ko da ba duka ba. Ku biyo ni a episode na gaba wanda za mu ba ku sirrukan da za ku dawo ma da matanku sha'awa. Wannan mun muku episode 3 akan abin da ya shafi ɗaukewar sha'awa, dalilan da suke sa ɗaukewar sha'awa. In Allah yadda kuma za mu kawo muku hanyoyi da za ku bi domin ku wanke ƙwaƙwalen matanku, wallahi duk tsufansu ku dawo musu da sha'awa. Ku ne za ku yi wannan aikin ba wani ba. In dai aka bar waɗancan hanyoyi na magani, na junnu, na infection, na waye da wanda aka yi training ɗinta, to wasu hanyoyi ne. Ku biyo mu bashi. Tilawa TV ta ku ce. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi duk inda kuke a duniya. A ci gaba da sa ma addu'a. Muna cikin wani hali, muna cikin wani yanayi. Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyarmu, ka tsare dukkanin al'ummar musulmi duk inda suke. Dukkan wani bawa da yake nufin wasu da sharri da fitina, Allah Ubangiji ka hutar da mu shi. Mu kuma Allah shi ba mu ikon gane gaskiya mu bita, mu kuma gane bautar Allah ita ce, mu daina saɓon Allah, domin duk wani abubuwan da suke faruwa da mu, abubuwan da hannayenmu suke aikatawa ne. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Ma'assalam.